Yana ɗan ƙarfafa muminai. Irin wannan maganganun suna ƙarfafa muminai, suna kuma sa rukushi ga maƙiya. A lokaci guda kuma suna sa fata ga muminai duk yadda abu ya tsanani. To amma mu sani Allah Maɗaukakin sarki yana taimakon muminai ne a cikin ayyuka. Allah ta'ala maɗaukakin sarki yana taimakon muminai ne. Akwai wani malami a Misra, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa, Sheikh Sha'arawi, sanannen malami mashhuri ne mai ilimi. To shine sai wani mustashriq, mustashriq ne ɗan cirani, bature wanda ya zo ƙasar Larabawa domin ya ƙaru da wasu abubuwa ya koma garinsu. To sai ne masa tambaya yana cewa ƙur'anin kunnan ba gaskiya ba ne shin? Sai ce gaskiya ne mana. Sai ce to ya muka ɗoro a kan ku, Allah bai taimakon ku, mu yake ya ba mu dama a kan ku, amma ko Allah bai taimakon ku, kuma ga ku da ƙur'anin kuna karantawa. Ya ce da gaske ne abin da ka faɗa haka nan ne, saboda Allah bai alƙawarin taimakon musulmi ba, muminai ne ya ce muminai zai taimaka ba musulmi ba. Nan musulmi suna da matsayi wurin Allah, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna hajji, suna dukkan ayyukan musulunci. Amma taimako na Allah, to Allah bai alƙawarin, bai ambaci sunan musulmi ya ce zai taimake su ba. Abin da ya ce zai taimaki muminai. Ya ce to kuma mu ba mu cika wannan sharaɗin ba, shi yasa kuka samu dama a kanmu, ba mu cika wannan sharaɗin ba. To abin da ke mahallin shahida a nan, su 'yan Hamas sun cika wannan sharaɗin, sai Allah ya taimake su. An lura da wannan magana? Su sun cika wannan sharaɗin. 'Yan Hamas ɗin nan kamar da aka sani tushen su 'yan Ikhwanul Muslimuna ne, almajiran Shahid Hassan Albanna rahmatullahi ta'ala alai. Manhajinsa da karantarwarsa da fikirarsa suke tafiya a kai, wadda kuma duniya ta itifaki fikirarsa alhamdulillahi fikira ce sahihiya. Kuna karanta wani littafin Ali Akbar Wulayati, wanda ya zama ministan harkokin wajen Iran bayan juyin juya hali. Ya daɗe yana ministan harkokin waje, shine yana cikin masu ba Sayyid Qa'id shawara kan abin da ya shafi al'amuran harkokin waje. To cikin littafin da ya rubuta yana magana akan cewa hatta littattafan su irin su Sayyid Qutb da sauran irin waɗannan marubuta na 'yan ikhwana, ya ce su kansu sun ƙaru da su wurin gwagwarmayar su ta tabbatar da addini a Iran. Muna san akwai cewa Sayyid Khamenei hafizahullah yana ta'aliki akan wasu abubuwa na abin da ya zo cikin tafsirin Sayyid Qutb. Sayyid Qutb dan Ikhwanul Muslimun ya yi shahada ne, an rataye shi ne saboda addini. Haka kuma yana ta'aliki akan littafin Ma'alimu fi Tariq. Duk da dai ni ban ga littafin ba, amma na samu wannan labarin kuma sahihi, yana ta'aliki a kansu, yana ɗan rubuce-rubuce a kai. Wato abin da yake nuna maka cewa fikira ce karɓaɓɓiya, kuma daidai gwargwaron fahimtansu da ganewansu da addini da imaninsu, kuma ga mun ga a aikace Allah ya taimake su. Akwai wata abin nan, wata miza ko in ce wani abu da suka shahara da shi, shine cewa wayannan dakaru na Hamas da suka tunkari Isra'ila gaba da gaba tare da dukkan miyagun makamansu. Ɗan rage min wannan kaɗan. Tare da dukkan miyagun makamansu da miyagun shirye-shiryensu. To su wayannan da suka fuskanci Isra'ila gaba da gaba ɗin nan, mutum ba zai shiga wannan rundunan ba ta 'yan Hamas, ba zai shiga ba, sharaɗin shigarta sai ya haddace Alƙur'ani, sai idan shi mahaddacin Alƙur'ani ne, kuma sai ya zama yana aiki da karantawa Alƙur'ani a kansa da iyalansa da maƙwabtansa da kasuwarsa da duk abin da yake, abin da Alƙur'ani ya ce shi zai yi.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan suna da ƙa'ida na mutum yana kamar misali a ce yana kurtu, a ba shi igiyar kofur ko sergeant, to sai in yana halartar salloli guda biyar cikin jama'a, musamman sallah asubahi.
Gwargwadon halartarsa sallah, gwargwadon za a yi masa ƙarin girma. Sannan gwargwadon yadda yake mu'amala da mutane, da yadda yake mu'amala da Alkur'ani, da yadda yake mu'amala da shari'a, to gwargwadon abin da zai samu ɗaukaka kenan da matsayinsa. Sannan suna da makaranta kamar nan inda muke zaune nan, ai muna zaune a cikin wani kamar falo muke nan. To ƙasa ɗaki ne, sama ma kuma ɗaki ne. Nan ƙasa mahaddata Alkur'ani ne da masu karatun Alkur'ani awa 24, shekara da shekaru. Wannan za su zo awa kaza su tashi, wannan za su zo awa kaza su tashi. 24 hours karatun Alkur'ani ake.
Sannan kuma sama kuma ana haddatar da mahaddata matasa. Da wuya ka ga wani matashin da ba Alkur'ani ne ya shagaltu da shi ba, kowa da gwargwadon rabonsa. Da kuma wani dakta daga yammacin Turai da ya rayu a Gaza din, wanda ya je kamar ko ya je menene da irin masu kai gudunmawa da tallafi ɗin nan, to ya dan daɗe a Gaza din. Yace shi abin da ke bashi mamaki, Gaza babu gidan lalacewa, babu gidan shan giya, babu maraya da makaɗa, babu masu tafiya da tabarruji, babu kaza, babu ya dinga. Yace kamar wasu mala'iku, kamar wasu mala'iku. Saboda sun imani, sun aikata imanin a aikace, ana ganin imanin tare da su. Shi ba Allah ke taimakon su. Sun tarjama imani a aiki, shi sa Allah ke taimakon su. Ba don suna da makamai ba. Akwai wata bariki da ake ce ma ko Orim ne sunan barikin, an gina ta tun 1950 aka gina ta, 1950, amma ba a gano ta ba sai 200. Kusan shekara 50 ba a san akwai ta ba sam sam. Hatta America daga nan ake mata leƙen asiri, kuma suna iya taron maganar mutum su ji, saboda sun ji maganar Jamal Abdul Nasir da Yasir Arafat da suka haɗu a Alkahira suna magana, daga nan aka naɗi maganan aka ji ta. In kana magana a waya suna iya tara su ji, jirgin sama yana wucewa yana magana da tawa ana iya ji, na ruwa in yana tafiya ana iya ji. Ka ta fara wuri ne da mutum 8,200 ke aiki a ciki, dare da rana, maza da mata. Wani abun ban mamaki shine yadda su 'yan Hamas ɗin suka gano wajen, kuma suka kai masa farmaki, kuma suka kwashi ganima, illa dai ba su fita da ganima ba, duk an shahadar da su 10.
محمد. اللهم صل على محمد.
Wannan shine abin da ke da ban mamaki ga su Isra'ila da Amerika da sauran ƙasashe na Turai, cewa barikin sojan da ba a san da duniya ba ta san da ita ba sam, cikin Sahara aka gina ta, Sahara Naqab. Akwai wani sahara ake gina Naqab, a nan aka gina barikin sojan. Rufin tsakar gida ɗin abin wurin da waya aka yi ta inda ko tsuntsu ba zai iya shiga ba. Sannan an zagaye da wayoyi masu lantarki, sannan kuma ga sojoji, ga jiniyoyi, ga idanu ko ina na kamara suna kallo. Amma wannan bayan Allah su 10 suka iya shiga, suka je har ofishin darakta mai kula da wurin, suka harbi wurin da bindiga, ƙofar ta buɗe, suka shiga, ya gudu, mugun ya gudu. Suka kwaso kwamfutoci suka abin nan, sannan sai jiniya ta tashi, sai aka rufa da su, duk aka shaharantar da su. To shine tambaya shine, ya ake suka san da wurin, kuma ya ake suka iya zuwa wajen, abin da ko kuda ya gitta ana ganin sa, amma mutane su ji. To gaskiya wannan shine magana ce ta imani. In akwai imani, taimakon Allah yana zuwa. Ɗaya daga cikin sojojin yana bayani, yana cewa sanda aka fara amfani cikin wannan yaƙin, suka fara amfani da wani makami sunan shi Yasin. Sunan makamin kenan, aka samu sunan Shar Ahmad Yasin. Yana kamar wani zunguru zunguru haka, in aka harba sai tanka ta wargaje. Kowace tanka ana gina ta akan dala miliyan 3, amma shi makamin duka bai wuce dala Dala 500 ko wani abu mai kama da haka, ƙasa da haka ba, bai wuce 'yan daloli ba. Amma sai a harbi tanka sai ta wargaje, rantsatsar tankar da suke kirari cewa ba abin da ke huda ta, amma sai a suna cin wuta. To shi ɗaya daga cikin su ke ba da labari, ce ya lokacin da aka bashi karan farko ya harba, ga tanka ta kan titi tana wucewa, yana so ya harba, sai razana, ya dan ja baya, ya sake dawa kamar ya harba, kuma sai ya ga kai, sai ya ji an dafa shi da baya, aka ce mashi, bawan Allah, harba, kar ka damu, kar ka samu damu. Ya ce da ya waiga bayan sai ya ga wani gangan jiki amma na haske, gangan jiki amma na haske. To wannan wane ne? Bai mu ce taimakon Allah, taimakon Allah ne ya zo da wannan sura. Sai ya zama wannan ayan cewa wa mara maita ibar maita walakin da harama, ga ta karar ta yi aiki. Sannan Allah ta'ala yake cewa binnan walan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kafurat wa anna Allaha ma'al mu'minina. Allah ta'ala ce rundunar ku ko kafirai na farko da na yanzu da nan gaba wanda za su zo, duk yawansu ba za su iya ba ku kariya ko a ƙashin kanku su ba ku kariya ba, ba ma su ishe ku ku yi abin da kuke zuwa kuma su ma kare ku za su kare ku ba. Walau kafurat, ko sun nuna sun fi haka yawa. Saboda ni wa anna Allaha ma'al mu'minin, Allah yana tare da mu'minai, ba tare da tarkace yake ba, ba tare da tarkacen yaƙi ba, F-16, B-20 kaza ko RGB ba zan ba, Allah ba yana tare da wannan ba ne, Allah yana tare da mu'minai. Saboda haka ko da yawan Turai ya linka, ko yawan Amerika ya linka, ko yawan sojojin Isra'ila ya linka, ko na sojojin Birtaniya, ko Allah ya ce walan tughni ankum shay'an walau kafurat, ko ta fi haka yawa, wa anna Allah ma'al mu'minina. To nan ne nukudan take, nan ne wannan daidai nan ne na take. Ina mu'minan da suka cancanci Allah ya taimake su? Amsa, suna Gaza. Wace runduna ce ta cancanta a wannan zamanin Allah ba ta gudunmuwa ya taimake ta akan waɗannan walau kafarat ɗan Hamas? Saboda ba su taɓa ɗauka abu bai yiwuwa ba, ba su taɓa ɗauka cewa an fi ƙarfinsu ba, ba su ɗauka cewa makamai ne abin tsoro ba, wurinsu Allah shi ne abin tsoro. Sai zama kuma yanzu su ake jin tsoro. Shi shugaban Mossad, shugaban SS nasu na ƙasa baki ɗaya, abin da yake cewa shine ko ubangijin Musa da Haruna ya ƙyale mu da kanmu ne, ko Allah ya la'ance mu ne, me ke faruwa ne? Aka yake tambaya, me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Allah ya bar mu ne? Ina alƙawarin Allah akan mabiya Musa da Haruna? Ina alƙawarin Allah? Ko la'anta Allah ce ta sauka a kanmu? Haka yake faɗa, haka yake faɗa. Yace ya za a yi mu gina Merkava, ita ce wannan motar tanka din, mu gina ta dala miliyan 3, amma abu da abin da bai wuce dala 50 ko ɗari ɗari kaza ba, a harbe shi wargaje. Shi ba zai gane wannan ba, bai ma fahimta. Sai dai idan ba da wannan muke ba da waɗannan mutanen muke faɗa ba, da wasu muke yi ba su. Wani kuma da ya gigice ce ai har tumakin Gaza da awakin ta duk bindiga gare su.
محمد وآل محمد.
Wato mihwar ɗin shine imani, shine mihwar, kuma shine al'ummar musulmi biliyan 1 ta rasa da ɗaruruwa, shi za ta ke kwasa abinta ga hannu. Ya ba ga hujjar cewa ya kwashe kazanta ga hannu. To shi ne shi sa al'ummar musulmi suke kwasa abinsu ga hannu. Kuma abin takaici, kamar yake faɗa nan jiya wurin ta'alim, mutane sun yanke ƙauna daga nizami da tsarin da ke tafiyar da duniya. Wannan tsarin da ke tafiyar da duniya, mutane sun fidda rai, sun yanke ƙauna, har cikin Turai duk sun yanke ƙauna, amma ba su da fata ga Allah, ba su da fata zuwa ga Allah. Inda za ka bari ba da assignment, inda za ka gano haka, Inda za ka gano haka shine ka je majalisin ku inda kuke hira, ka ce ma mutanen ba hanyar da za a bi a dawo da al'umma ta dawo cikin hayyacinta, matsaloli su gushe, a samu rahama daga wajen Allah ta'ala, sai an bi ta hanyar addini. Addini ne kawai zai kawo mafita. Daga sai wani ya zaro waya, sannan zai buga, wani zai tashi ya tafi, wani zai ce ma ka sai da safe, ka je ka dawo ka gani. Sun yanke ƙauna amma ba su da fata. Tsarin ya kai musu iya wuya, ya makure su, ya makure su. A ɗauki abin da ke faruwa yanzu a siyasa ƙasar nan, ɗauki Kano, siyasar Kano, ɗauka ta kawai a matsayin ma'auni. Ai kai ka san duk wanda yake da ra'ayin a yi demokuraɗiyya ko a yi adalci ko wani abu, ka san yanzu shi ya fito, ya dawo daga rakiyar wannan kuma. Sai dai shi mahaukaci ne kuma. Mai hankali ya dawo daga rakiyar wannan. To haka har ta ƙasa ɗin, har ta ko ina ma ɗin. Amma kuma sun rasa fata da Allah, suna ganin in an ce a koma wurin Allah bai yiwuwa, abin ba zai yiwuwa ba. In kuma zai yiwuwa zai yi, in za a yi, yaushe za a yi? Tambayoyin su kenan cikin ransu, ba su gaya maka, amma cikin ran abin da tambayan kenan. Wa zai yi, yaushe za a yi, kuma ya za a yi? Shine tambayar. Amsa sassauka, karanta Alqur'ani ka ga yadda za a yi. Karanta Alqur'ani ka ga ya annabi ya gallabi mushrikan Larabawa, ya manzon Allah ya gallabi Yahudawa, ya manzon Allah ya gallabi munafukai. Karanta Alqur'ani ka gani, shi amsa na cikin Alqur'ani. In ka ce ya za a yi, tambayi Alqur'ani. Ya Shehu Usman ya gallabi abin nan sarakunan Hausa da maguzawan zamaninsa, ta wace hanya Shehu ya gallabe su? Karanta tarihin Shehu, karanta Infaqul Maisur, karanta Tazyinul Waraqat, karanta wa'annan littafan ka gani ya aka Shehu ya samu nasara da rinjaye, ta wace hanya. To ita ba abi. Ya aka Imam Khomeini ya rinjaye America da sauran ƙasashen kafirai da munafukan cikin gida da na waje, ya aka yi rinjaye su? Hanyar da ya bi ita za a bi. Amsa kenan. In mutum ya shirya yana so ya ga adalci, hanyar kenan. In bai shirya ya je ta ɗimo sayar da ya farka. Ya za ka yi da shi? Ya za ka yi da shi tun da kai so? Ko ka gawa me yake gudu shine a kashe shi ko ya mutu. Ko kuma kai da kake maganan sai yana kallon cewa to ai kai abin kai mulki ma kake nema. Haba malam, haba, haba. Yanzu ka dubi kamar malam hafizahullah, ka ce na neman mulki. Yanzu da misali abin Allah ya sauke da buƙatar su ta biya, to ina kuma mulkin? Mutumin da aka rutsa da shi, aka kashe shi, aka kashe yaransa, aka kashe masa iyali, Allah ya rayar da su, aka kashe masa almajirai, aka rusa masa duk abin da zai sa mutum ya yanke ƙauna ya fidda rai an masa. Ba haka nan ba, an kashe shi ma Allah ya rayar da shi, kuma yana nan kan bakansa yana ci gaba da abin da yake. Ka ce yana neman mulki, ya mulki wa kuma? Saboda kai yake yi.
Muhammad.
Na'am, saboda Allah yake, amma saboda kai yake, saboda ya tsamar da kai daga cikin halin da ka samu kanka a ciki. Wannan takaicin da matsalolin da kake kuka da su, saboda a kawar da su ya ɗauki wannan gabaran. Ko nan ma wani abu mai kama da irin wannan, ai da in maganar mulki ce, ai da ba ma labari ko sai dai a tarihi. Ya san wata rana nan ina firi huɗu ba, sai ga mai dogari wannan mai roɗi ya zo da sharirar takobinsa. Ya ce an ce ka bar wa'azi. Nace in ji wa? In ji sarki. Nace ka je ka ce ma sarki ba a bari. Kada sai ya hau kamar an masa kiɗa, rawan jiki kawai, ya zaro takobi, kai da takobi kawai mala'iku da wasu bayan Allah suka ture shi, ya sari bango kam ya faɗi. Wani ikon Allah, tun da ya shiga gida kuma bai ƙara fitowa ba, sai dai kuma gawansa da ita. Wani ikon Allah daga wannan juma'a. Kuma alhamdulillah da yake Allah ta'ala mai tausayi da jin kai, yanzu ɗansa ana tare da shi a harka kai da fata kuma. To kaga in mulki ake nema tun farko ma ai ba a fara.
Ba magana ce ta mulki ba, magana ce halin mummunan halin da al'umma take ciki. In ma kuma muna da dabara yanzu da mafitan, muna ganin muna iya kauce ma wata matsala, ‘ya'yanmu da jikokinmu fa su kuma ta kaka za su kauce mata? To shine wannan, ba wai magana ce ta ana neman mulki ko ana so a ja mutane duk su mutu. Wa ce maka haka? Wa ce maka haka? In kun baka mutu da harsashi ba, ka mutu sannu a hankali, almautal badi'u, ka mutu da yunwa da talauci da bakin ciki, ko yan fashin daji, ko yan fashin hanya, ko gashi nan dai, ko olsa saboda ba abinci, yunwa, ko wani abu kama da haka. Mutum ya mutu a hankali cikin shekara 10 misali, yana ajalin shi da ta karrabowa. To taimakon Allah yana zuwa ne ga masu imani, muminai. Ba ce musulmi ba imani bai da imani, ba ce haka nan ba. La taqulu amanna walakin qulu aslamna. Akwai bambanci a shi. Kar ku ce abin nan mun yi imani, ku ce mun miƙa wuya dai, shikenan. Asalamna, mun miƙa wuya, muna sallah, muna azumi, muna zakka, muna haji. Amma imani, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har ya zuwa yanzu imani bai shiga zukatanku ba. Haka Allah ta'ala ya gaya ma wasu. Daga cikin abin da ya masa tambaya shine cewa me yasa sakafa da wayewa da karantarwa da abin nan abubuwa dai, sakafan Turai, kamar sakafan Turai ke tafiye da rayuwarmu, abinciccikan mu, sa kayan mu, tafiye-tafiyen mu, motocin mu, mu'amalar mu, komai dai na bature muke kwaikwayo. In a ofishin gwamnati ma dai rasmi shi ake tafiya akan wannan sakafa. To me yasa ya hau kan na musulunci, kuma gashi manzon ku ya ce abin nan al-islamu ya alu wa la yu'la alaihi, musulunci ke sama ba a hawa kansa? Me yasa ya zama haka? Sai ce to baka ji zancen Allah ba? Allah ce wallazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa ulaika humul muhtadun. Wanda suka yi imani kuma ba su gauraye imaninsu da zaluncin kawo kansu ba, kamar yadda muka zalunci kawo kanmu muka bisa kafarsu, wannan su suke da aminci, suke da zama lafiya. Ashe wanda bai imani da Allah ya riƙe shi ba, to shi da zaman lafiya sun yi ban kwana. Tunda Allah ya ce wanda suka yi imani ba su gauraya da zalunci ba suke da zama lafiya, ulaika lahumul amn. Saka in kaga baka zaune lafiya, to akwai inda ka gwama da zalunci, zalunta kanka. Ma ya ce wa ulaika muhtadun, su ne mashiryayyu. Ashe wanda ya gauraya imaninsa da zalunci batacce ne. Shine mafhumin aya, mantuki da mafhumi. Allah ta ce wala takhafu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kar ku ji tsoro, kar ku ji tsoron komai, duk abin da ya same ku kar ku bakin ciki. Kaga mutanen Gaza na bakin ciki, kaga suna jin tsoro. Wa antumul a'launa, ku ne sama, in kuntum mu'minin, in dai kuna da imani to ku ne sama. Ko ne aka kashe muku, ko mutum nawa aka kashe muku, ko ne kuka rasa, ku ne sama. Ulaika lahumul amn wa ulaika humul muhtadun. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله. Suwaye mu'minai? Su ne suka imani da Allah da manzonsa kuma ba sa kokanto, ba su samu shakku ba. Ba zaman ce mutane sai suna tambayoyi ba cewa to ya za a yi a koma ma addinin, wa zai wuce gaba, ya za a yi, ai kasan ma ba mu kaɗai ba ne, ai akwai wanda ba musulmi ba, ai ga kaza, ai irtiya, shakku shakku. Da umarnin Allah mutane sun karanta sun fahimta, amma suna shakku. To shi Allah sun mu'mini su ne lam yartabu, ba sa shakku, sannan suna jihadi da dukiyoyinsu da kawukansu a tafarkin Allah. Wannan su ne mu'minai, mu'minai kenan. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Su wane ne mu'minai? Su ne waɗannan da in an ambaci sunan Allah zukatan suna raurawa, sukan firgita, suna jin tsoro saboda sanin girman Allah.
Yanzu kuma an koma ana drama da sunan Allah. Na ga wasu mutane sai wani dan naɗi kaɗan, sai wani dan sai ya riƙe kwalba yana magana kamar lasifika, wai yana fassara, yana karatu kamar na Qur'ani, wannan na fassara. Ya koma Alqur'ani, ya koma karin magana, ya koma kayan drama, ya koma abin nan kayan duba da cin abinci a cikin zauruka. Kuma ta ba ne wajilat qulubuhum, wanda suke imani da Allah su ne waɗanda zukatansu ke raurawa an ambaci Allah. Wa idza tuliyat alaihim ayatun, aka karanta musu ayoyin Allah, zadatuhum imana, sai imanin ya karu, imanin ya karu. Yanzu ka ga ayoyin Allah ne suka zama kayan wasa. Sai ka ji an ce kun saurari tafsiri na daktawa ne ko shek ne ko profesa ne wanda sanata ko sanata ne ko mataimakin shugaban kasa ko dan majalisa ko matar gwamnati suka ɗauki nauyi saboda faɗaɗa addinin musulunci. Ita wannan matar gwamnati ta ɗauki wannan tafsiri ɗin, an karanta ayan nan, qul abin nan, ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihim min jalabibihin. Ta ba da kuɗi a ɗauki a gaya ma sauran mu'minai banda ita. Ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan masu imani su sa hijabi, su lulluɓe kawo su da hijabi. Matar gwamnati ta ɗauki tafsiri a karanta mutane mu'minai su ji banda ita. Ko ita fara aikata sannan ta ce a karanta musu. Sanata ya ba da kuɗi a ɗauki tafsiri, an ji ana karantawa wannan wa an hukum bima anzalallah, kai mutane hukunci da abin da Allah ya saukar da shan, kuma yana kafa mutane dokoki da ra'ayinsa. Alqur'ani bai zama izgili ba, a kuma izgili. Inil hukmu illa lillah, hukunci kadai Allah ke yi, shi kadai ke cewa ga yadda za a yi, shi kadai ke cewa ga yadda za a yi. Amma kuma zai ce mun samar da dokoki iri kaza da kaza wanda suke hukunta mutane. Kuma gashi ya ba da kuɗi a ɗauki wani tafsiri a gaya ma mutane a wani hukum wa hukum bainahum bima anzalallah, shi ban da shi bai zama izgili ba, alqur'ani bai zama izgili ba. To kaga Allah yana da wanda zai taimaka. In mutane ba su shirya Allah ya taimake su ba, to shi yana da wanda zai taimaka, su ne yan Hamas. Wanda ba su son taimakon Allah, Allah na da wanda zai taimaka. Su ai Allah ya taimaka yan Hamas da wanda suka bai tafarki irin nasu na gwagwarmaya. To shi ne illa alladhina amanu wa amilu salihati wa intasaru min ba'di ma zulim. Me sanya musulmi suke cikin ake zaluntar su suna ji suna gani? Me yasa sun tabbatar da zaluncin su ake? Wannan abin zalunci ne, sun sani. Me sanya ba sa iya katabus? Me yasa ake zaluntar musulmi ba sa iya mai da martani? Saboda ƙarancin imani. Saboda Allah ta'ala cewa yi innal ladina amanu wa amilus salihati, wanda suka yi imani, wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, wantasaru min ba'da ma zulimu, suka rama abin da aka yi masu bayan an zalunce su. Su ake da imani masu rama abin da aka yi masu an zalunce su. Wantasaru min ba'da ma zulimu, su wane ne? Allah ta'ala ce alladhina amanu, masu imani kawai ke iya rama abin da aka yi musu, kamar yan Hamas. Wanda ba su da imani ba sai zauna, sai zaman majalisa da surutu da tir da Allah wa da ya zama yana zagin shugabanninsa, amma ba iya komi. Amma su masu imani da aiki na ƙwarai, wantasaru min ba'd ma zulimu, suna neman ɗaukar fansa bayan an zalunce su. Masu imani kawai ke wannan, in ji Allah ta'ala. Wannan kenan. Sannan wani Allah ta'ala ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah wa rasulahu law kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim iman wa ayyadahum bi ruhin min. Ko ba za ka taɓa samun wanda suke imani da Allah da ranar lahira ba suna soyayya da ɗamfaruwa da kafirai da wanda suke ma Allah tawaye. Me yasa su ba sa yi? Ka taɓa fi qulubi iman, Allah ya rubuta imani cikin zuciyarsu.
Saboda imani na cikin zuciya, shi fa ba za su yi ba, ba za su je jawarcin kafirai ba. Wannan shi ne. Saka na'am, abin da ke faruwa a Gaza yana ƙarfafa musulmi, yana kuma burge su, amma ba sa fatan ya same su irin wannan, su hau wannan matakin, ba sa fata. Ba wani musulmin da ke so a yi abin da ake a Gaza don a kwaci yancin addini da ƙasa, a fitar da zalunci. Akwai wani musulmin da ke fatan a yi haka nan? Akwai wani malamin da kuka je na karantarwa irin cewa a zo a yi irin wannan, a fita daga halin zalunci da kaskanci? Allah ta'ala ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu wa ladina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Wanda ya ɗamfara imaninsa da Allah da manzo, ko da masu imani, wanda ya haɗu da masu imani wurin imani da Allah da manzo, to fa inna hizballahi humul ghalibun, su ne rundunar Allah kuma su ke rinjaye. Duk inda aka yi aka kawo, aka yi hau sama, aka faɗo, su za su yi rinjaye kaɗa'an, su za su yi rinjaye, ba wanda zai rinjaye sai su. Da ba dan haka na ba da za a yi Gaza mutane miliyan 2 su rinjaye mutum miliyan wajen nawa ma, miliyoyi, tunda dukkan Amerika na tare da su, dukkan Turai na tare da su, miliyoyin mutanen Turai, miliyoyin wannan mahukunta, musamman mahukuntan Turai da kayan yaƙin su da ko duk suna tare da Isra'ila. Amma ya ake wannan Isra'ila suka fi ƙarfin su? Wannan shine wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Da mu'mine maza da mata haka suke ɗamfare wuri ɗaya, suna taimaka ma juna. Ya amuru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna salata wa yuti'una Allah wa rasulahu. Suna bin Allah da manzo sau da kafa, su ne mu'minai. To waɗannan su Allah ke taimako, kuma su ne misalin da muka gani a Gaza yanzu, kuma su ne tarihi da ya gaya mana su lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da sahabbai suke kwani da makiya. Su ne wanda Allah ta'ala ya nuna mana irin wanda Usman al-Awwal ya kafa daular Turkiyya da su da sauran, har ta zama empire, ta zama tana mallakan ƙasashen musulmi na duniya. Su ne mu in ka ji tarihin yadda aka yi gumurzun kafa daular Turkiyya ta musulunci, sai ka ɗauka ba mutane ba ne. Yadda ka san 'yan Gazan nan haka aka yi. Da za su shiga Constantine, ita ce babban nan Istanbul, da za su ga Istanbul ruwa ya zagaye, kuma inda ruwan bai zagaye ba an kunna wuta, amma haka suka shiga garin. Sannan bisa duwatsu an aje maharba da abin, amma haka sai da suka shiga garin, suka buɗa suka shiga. Haka masu imani Allah ke taimako, malam.
على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد.
Daga cikin a ƙarshe a gurguje in samu a sallami mutane ko a duk an gaji ma nake gani. To sai musulmi suka zama ko dai musulmi misalin musulmi dan ba ruwanmu, shi ba ruwan shi da rigima, ba ruwan shi da fitina, ka ku jawo mana fitina. La'ana Allahu man ayqabaha alfitnatu na'imatu, la'ana Allahu man ayqabaha. Musulmi misalin kenan, musulmi misalin wai ba ruwan shi da fitina. Duk abin da gani Allah ya kawo kadara ce, haka za mu karɓa, haka za mu zauna. Kai wannan abin da kake cewa bai yiwa, ya za kai? Musulmi misalin mutakhazil, dan zaman kashe daɗe, musulmi dan zaman kashe daɗe. To akwai kuma wanda suka bayyanar da manufarsu ƙarara, su munafukai ne. Alam tara alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, ko wanda suke munafunci suna ce mai ƴan uwansu kafirai, wato ma'ana ƴan uwansu ne, ga fa kuma suna da su ake sallah, da su ake azumi, har jihadi su ake zuwa, amma munafukai ne. To a wannan zamanin namu tarihi ya maimaita kansa. Akwai lokacin da Amerika ta kai ma Iraki hari 1991, wanda suka kira Asifatu Sahara, guguwan Sahara, sunan program din nasu kenan. Amerika ta jagoranta, Misir ta ba da gudunmuwan soja 20,000 domin a murƙushe Iraki.
Suriya ma ta ba da 14,000 soja, 14,000. Morocco ta ba da soja 13,000. Kuwait ta ba da soja 9,000. Oman ta ba da 6,300. Imarat ta ba da 4,300. Qatar ta ba da 26,000 domin a taru a yaƙi Iraki ƙarƙashin jagorancin Amerika. Wannan muminai ne ko musalimuna ne mutakhaziluna? Wannan muminai kenan ko musulmai mutakhazilun ko munafikai? Sai Allah zai taimake su? Sai na Allah zai kawo taimakonsa. Gashi aya ta yi aiki. Alam tara alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru, sun hada kai da su gashi. La in ukhrijtum lanakhrujanna wa la in qutiltum lanansurannakum. In an yake ku za mu taimake ku. Gashi to ga taimakon. Alqur'ani yayi gaskiya. Wanda aka yi kwanan nan 2011 a Libya, wanda NATO ta jagoranta ƙarƙashin tarayyar Turai, wanda suka kira shi Odisa, wanda shi kuma NATO ta jagoranci ce shi. Qatar ta ba da soja, ta ba da jirage na yaƙi guda huɗu. Imarat ta ba da F-16, manyan jiragen na yaƙi guda shida, guda 16. Sannan ta ba da Mirage, wasu manyan jirage na a zo a gani na Faransa wanda ake ce Mirage, su ma ta ba da guda shida. Sannan Jordan ta ba da guda huɗu jiragen yaƙi. Kamar yadda kuma waɗannan daulolin suka ba da sojoji minan nukhba lil qital, zababbun sojojinsu don a yaƙin ƙasa. Sannan sauran daulolin da ba su ba da sojoji da kayan yaƙi ba, sai suka ba da kowane bam aka wurga dala miliyan 1 su suka biya. Duk wani bam da aka wurga a masallaci ko akan mata ko akan yara ko akan kasuwa ko akan titi a Libya, wannan sarakuna masu wannan ɗan kyallan da naɗin su suka biya kowane bam miliyan 1. Aka tarwatsa Libya, aka watsa mutanenta, aka sa su cikin daji, aka sa su aka yi ta kashe kashe. Allah kaɗai zai aka mutum da aka kashe. Kuna ganin ta wannan hanya ne Allah zai taimaki musulmi? Shi yasa ka ji bakin da shiru, ba su iya taimako, ba su iya cewa a kai magaza taimako ko ga taimako. Sun san me suka yi. Suna cewa Isra'ila bata kyauta ba, Amerika za ta ce ai ga abin da muka haɗa kai da ku muka yi. Talakawa za su yi musu bore. Kwanan nan Yaman ta jagoranci, saboda Saudiya ta jagoranci kai farmaki a Yaman. Saudiya da irshadi na Amerika da Birtaniya su suka haɗa kai da haɗin kan Saudiya, sannan suka jawo su Imarat da sauran ƙasashe. Saudiya ta ba da jirage guda 100 don a yaƙi Yaman da soja 150,000. Imarat ta ba da jirage guda 30, ko ta ba da jirage 15 na yaƙi. Bahrain ta ba da jirage 15, Qatar ta ba da jirage 10, Jordan ta ba da jirage shida, Maghrib abin nan kenan Morocco ta ba da jirage guda shida, Sudan ta ba da guda biyar jirage, sannan ta ba da dubban sojoji ita Sudan kenan. Sannan ita Misra ita ce a ofis ɗin da ake gudanar da aikin logistics kenan, su suka ba da yadda za a yi a fito ta gabas ko ta yamma ko ta kudu ko ta arewa, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sannan suka sanya jiragen su na sama da na ƙasa da na ruwa cikin shiri ko ta kwana. Wayannan musulmi ne. Ni Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun. To kaga yanzu na innamal mu'minuna mi a'da'u. Ya za Allah ya taimake mu? Sai na Allah zai taimake mu, yana da wanda zai taimaka. Haka kuma sai suka kira abin asfatul Hazm, guguwan baji ba gani, ko guguwar ɗaura ɗamara, ko guguwan himma. Suriya da umarnin Amerika ita ma a lokacin nan an buɗe ɗaki ko ofishi na gudanar da yaƙi akan Siriya a cikin Jordan da Turkiya, domin a shigar da rundunonin soja 60,000 na mayaka na Daesh da IS a cikin Siriya.
Aka kuma ba su makamai, aka ba su kuɗaɗe, kuma duk Saudiya ta ɗauki wannan nauyin baki ɗaya, da ita da Qatar da Imarat da Jordan da Bahrain, su suka haɗa kai suka ɗauki wannan nauyin, da soja 60,000 daga Chechnya da ƙasashen Turai da Afirka da Asiya, saboda a rusa Syria. Wannan shine kaɗan daga abin da tarihi ya kiyaye mana a da da yanzu a cikin wannan yaƙe-yaƙe domin a halakar da ƙasashen Larabawa, a rusa su a Iraki da Libya da Yaman da Suriya. Yanzu ga Sudan nan ta hau hanya, an kawo kan Sudan, saura Misira. Wala Allah ita ma ba ta jiwa za ka ji an dira kanta da wani dalilin, saboda kowace ƙasa suka diranwa sai sun faɗi dalili. Amma wannan yaƙin na Gaza, hatta su ba da dama a shigar da kayan abinci ta kan iyaka sun gaza. Hatta ma su haɗu su kusan daula 50 da wani autan musulmi suka haɗu, sai dai suka ce sun yi tir da abin da Isra'ila ke yi. Alhali a cikinsu ba wadda sojojinta bai wuce soja 100,000 ba wanda ke mallaka da jiragen sama na yaƙi da na ruwa da na ƙasa, duk tana da su. Amma ba wadda ta ce abin nan Oman ga wannan, ba ta ce ma Hamas ga gudunmuwanmu. Saboda me? Saboda Amerika ba ta lamunci a bayar ba. Can inda ta lamunta kun ji duk inda suka bayar saboda sa nan Amerika. To na so mutane su fahimci cewa me ke faruwa da mu ne al'ummar musulmi, wace mulkin mu ne, waye rayuwar mu take hannunsa, al'amuran na rayuwa suke hannunsa, wace gudanar da yadda kake suna mallakan ƙasashen Laraba na haka suke mallakan ƙasashen Afirka, yadda kake suna mallakan wa'annan haka suke mallakan ƙasashen kudancin Afirka. Wannan ya nuna maka cewa plan ɗinsu na mallakar duniya yana nan. Wace hanya musulmi za su iya kuɓutar da kansu? Hanya Hamas shi ne kawai za su iya yanta kansu. Isra'ila da Amerika sun yanke ƙauna cewa abin nan, sun yanke ƙauna daga abin nan ɗin cin nasara akan Hamas. Ba wannan ba ma, sun yanke ƙauna akan cewa lalle za su iya zama a Falasɗini, ba fa zai yiwu ba. Akwai nan inda ita Haaretz, babbar jaridan Isra'ila, ta rubuta, shi babban editan ta ya rubutu akai, ya ce lalle in dai za mu faɗi gaskiya kawai mu tashi mu bar musu ƙasarsu. Yana na rubuci, zan karanta shi insha Allah.
على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل
In suka ƙirƙiri yaƙin sai su ƙirƙiri wata manufa, sai a riƙa yaɗa ta, sai musulmi su ɗauka suna yaɗawa kamar aku kuturu. Kun san lokacin da aka yi yaƙin, ya sunanta, Iraki, sadda 91, lokacin da Bush ya faɗa ma Iraki, sai suka ce ma abin mene me suka ce mashi? Asifatus Sahara. Sai aka ce yaɗa asifatus Sahara, asifatus Sahara, asifatus Sahara, shikenan. Shi kuma na Libya da aka zo ana yi, shi ma sai aka kirkir mashi suna. Sannan shi a Libya sai suka ce mashi himayatul madani, ana wannan gwagwarmaya ne don a kare madani, na shine farar hula, fararen hula. Ne ta ɗauki wani mataki ne saboda a ba fararen hula kariya daga sharrin Gaddafi da sojojinsa. Gaddafin da ya rene su tun suna cikin Sahara har suka zama wani abu, ba tare da la'akari da shi ne yayi ba shi kuma. To shine a ceci farar hula. Sai duk kafafen watsa labaran BBC, Voice America, ina kowa shi da ke faɗi za a ceci farar hula, za a ci dan a fitar da farar hula, kaza kaza kaza. Yaman kuma da suka zo sai suka zo da shar'iyya. Shar'iyya ma'ana legitimacy, wato a samun ma wato hukuma halastacce hukuma, inda yan Husi sun karɓe Sana'a, inda nan ne mazaunan gwamnati, kuma ƙasa ta kasu gida biyu, Adan tana ɓangaren Saudiya, yan Husis kuma sun ɓalle suna wato ainihin muwalaci da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To sai aka ce yanzu yaƙin da ake na a dawo da shar'iyya ne, wato halasci gwamnati, halastacciyar gwamnati, wato wacce haramtacciya ce. To ai shi kenan abin da aka ce a kenan, al-hukumatu shar'iyya, za a da hukumatu shar'iyya, an kashe mutane kaza wurin ƙoƙarin kawo hukumatu shar'iyya, an yi kaza, sai CNN ta ɗauka, sai Reuters ta ɗauka, sai abin nan Faransa ta ɗauka, sai kowane gidan rediyo da Hausa kuma su samu abin da suka fassara shi, shi kuma sai musulmi su ta yada, su ne masu aiki.
A Siriya kuma a kawo demokuraɗiyya, sai suka kafa ƙungiya Ƙasad. Ƙasad sunanta, Quwwatu Suriya a Demokuraɗiyya, shine Ƙasad a takaici. Amma a Falastinu sai suka zura ido suna kallo, ba su iyawa, saboda Amerika ba ta ce su yi ba. Wake mulki kenan? Amerika. Wake mulki? Amerika. In dai waɗannan mutanen Amerika za ta iya mallakar su, sai abin da ta ga dama su yi, me kake tsammani a ƙasashen Afirka wanda sai an ci an rage a basu? Wake mulkin su kenan? Amerika. Saka in musulmi za su tashi su yi gaban kansu, su tashi su yi ta kansu, su koma ma Alƙur'ani, su koma ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, su koma ma addinin su, in za su yi, kada wuri ya kure masu. In ko ba za su yi ba, za su ci gaba da zama da zilla, su gada ma 'ya'yansu, jikokinsu su gada, daga nan kuma har a koma lahira. Kana jin za su ce bari mu tafi shikenan saboda mun ga duk kun talauce? Haka kan gidan suna ji suna gani aka kashe mutum sama da 13,000, kashi 2 bisa 3 yara da mata. Wayannan su ne mahukuntan Larabawa. Ma ba lokacin hukama Afirka, mutanen mahukuntan Afirka kuma ya kake tsammani su kuma? Ya kake tsammani? Insha Allah za mu tsaya a nan, mun samu lokaci insha Allah sai mu yi bayani wace ce Amerika, me ta yi ma ƙasashen duniya, me ke jiran mu a hannun Amerika insha Allah. Wannan ni gaskiya ina yi wannan ne tawa gudunmuwan kenan, musulmi su farka. Ni na sarke na gani, na faɗa, na fita.
صلاة على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل.
Da na gani na ɓoye ko ban faɗa ba, to ni na san tsakanin da Allah ma yana da laifi. Amma tun da Allah ya taimake ni, na gani kuma na sani kuma na san haka akai, na faɗa na fita insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya taimaki al'ummar musulmi a ko'ina, ya haɗa kansu, ya mana ba mu rinjaye akan azzalumai. Allah ya ƙara wa mara lafiya da iyalansa, ya dawo mana su da lafiya cikin izza. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحانك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.